To jama'a, salamu alaikum. To, ga mutane wanda ake kira da suna gidan Télé Sahel ta Nijar, wallahi ku shiga cikin taitayinku. Wato wata ya kama, watan da ake cewa watan maƙaryata ko? Watan 'yan demokarasiya, Abril, watan da ake hitowa ake sharara ƙarya a gwamnatance. To wallahi ku san da cewa lokacin demokarasiya ya wuce, ɗaya yanzu ba ita muke yi a Nijar ba. Kuma mu mun san da cewa wannan ƙaryar da kuka sharara ba wai gwamnatin Nijar ba ce ta ce ku yi wannan ƙaryar ba. Shi Cani bai ce ku hito ku yi wannan ƙaryar ba. Ku ne kuka hito kuka yi wannan ƙaryar gaba gaɗi. To wallahi ku shiga cikin taitayinku. Wato kun ga yanzu sojoji suke mulki kenan, ya za ku yi kuma ku ba da gudunmuwarku? Tunda mun san daga cikin ku dai akwai 'yan tarayya. Kuke ƙoƙarin ku ba da gudunmuwarku. To almuhim, ko 'yan tarayya ne ku ko ba 'yan tarayya ba ne ba. Matuƙar wannan tahiyya kuna son ku goga mata kashin kaji, wallahi za mu tashi mu yaƙe ku iya ƙarfinmu. Maƙaryatan banza, maƙaryatan woyi. Ku dinga hitowa kuna cewa buhun shinkafa jikka 7.5, gwamnati bata ayyana ba, wai a muku magana ku koma kuna cewa watan Abril ne, watan ƙarya ne. Bai ma'ana rayuwar talakawa za ku koma kuna izgili da ita. To wallahi ku shiga cikin taitayinku. Kuma ku rasa da abin da za ku yin ƙarya sai shinkawa. Me yasa ba za ku ɗauki wani abu ku yi ƙarya da shi ba? Wato sai inda ku san cewa wato yake ma mutane ciwo. A daidai ciwon nan ne za ku zowa wato ku dinga dukan mutane ko? Wato inda mutane suke da rauni nan za ku komawa wato kuna dukan mutane. To wallahi ku shiga cikin taitayinku. Kuma muna kira da gwamnati, irin wannan ƙaryace-ƙaryacen ya kamata a dinga taka musu birki. Domin yanzu sojoji suke mulki. Kuma ku gane cewa fa Nijar fa ƙasa ce ta musulmi. Kashi 99 ɗayan ma ba mu san ma daga inda ya hito ba. To don musulmi ne mu. Don haka wannan wato tsarin na 'yan demokarasiya na maƙaryata, ku hito kuna mutane ƙaryace-ƙaryace, wallahi ku shiga cikin taitayinku. Ko su 'yan kasuwa kwanaki da aka ce su rage shinkafa suka hito suna ta bubbutai, su ba za su rewa ba, su ba za su ragewa ba. To muna nan muna jiran su. Ai shi aka ce ciyar bature sai zai gida ko? Akwai tahiya tana tahiya. Kuma duk ciyar ku ai za ku dawo hannun gwamnati. Za ku zo kuna neman alfarma ko ku yi oda abinci ko daga ina ne, duk ciyar ku zai zo wa gidan duwan, duk ciyar ku za a zo a auna ko a gwamnatance. To ciyar bature sai zai gida, ba dai kun ce ba ku da imani ba, kuma taku tana nan tana zuwa. Ku yi haƙuri ku jira ku gani. Shinkafa za a sa a yi odar ta ko a gwamnatance ko kuma a noma ta a gwamnatance a gida. Duk wannan fitsarar da wannan rashin imanin da wannan 'yan kasuwa kuke mutane, wallahi kuma taku tana zuwa.